Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Furen Kurmi kashi na 35. Za ta matsa kafin ta ankare ta taka kwalba a kafarta, wani irin gigitancin kara ta sake. Sauri Faiz ya tare ta tana ihu ya ce, "Sorry," tare da ƙoƙarin zaunar da ita kujera. Mai aikin ta ce ta fito cikin hanzari tana, "Madam, me ya faru?" Tsabar azaba Dija ta kasa magana. Faiz ya ce, "Yi sauri ki taimaka mana da akwatin gaggawa please. Sai ki zo ki share gun kwalbar ko?" Da sauri ta shige ɗakin Dija ta ɗauko ta mika masa. Faiz na kama mata kafar zai cire kwalban, Jita ta bige hannunsa tana ci gaba da ihu. Ƙara riko kafar ya a hankali suka haɗa ido, cikin sanyayyen murya ce, "Please." Tsintar kanta ta yi da shiga wani yanayi, wani irin sanyi na ratsa ta, take ta sunkuyar da kai. Ƙoƙarin fara cire mata yayi yana zaruwa, ta wata ƙara a hankali, nan ma suna haɗa ido ta kawar da kanta. Sai da ya cire sannan ya goge gun ya gyara mata ƙafa. Dariya ya fara yi mata yana ɗaga kwalbar. "Wannan ƙaramin abin kike wa ihu har ido na cika da hawaye? Ni na so ma hawayen ya zubo in tare in shanye." Kallon Sadida ta yi cike da rashin fahimta ta ce, "Ka sha kuma hawayen? Daman ana shan hawaye?" Faiz ya ce, "Eh, hawayen fa, in ma ba a sha ni yau zan fara. Ni komai naki abin so ne ai, kuma ina jin sa tamkar nawa, ko in ce fiye da nawa ma. Zan iya jure hawaye na ya zuba a ƙasa, amma naki kam na yi alkawarin in dai ina numfashi ba zan taɓa bari ya zuba ƙasa ba da ikon Allah." Dida ta ce, "Bari a kawo ma abinci, ni kuma in shiga in yi wanka." Faiz ya ce, "Ki kula fa, za ki iya tafiyan ma kuwa?" Dida ta kalle shi ta ce, "A ba dai, ya daina ai. Dama kasancewar shi a cikin kafar shi ne damuwa, amma tun da an cire kan ba zafi." Mai aikinta ta kira ta shaida mata, ta haɗa Faiz abinci sannan ta shige ɗakinta ta yi wanka, ta yi sallah. Shigar riga da wando ta yi maroon, irin rigan nan har gwiwa da falazo wando, gaba ɗaya kayan a wadace yake ba takura. Surar jikinta ko kaɗan bai bayyana ba, sannan ta ɗauko baƙin gyale ta yi rolling da baƙin takalmi. Hoda da man leɓe kawai ta sa a fuskarta, sai turare da ta shafa a jikinta da shi. Ba ƙaramin kyau ta ba. Ita kanta da ta kalli kanta madubi sai da ta yi ajiyar numfashi. Fita ta yi ta nufi falo, Faiz yana ƙoƙarin kai abinci baki kenan, ganin ta yasa ya gagara hankalinsa gaba ɗaya koma kanta. Har ta ƙarasa inda yake ta zauna bai farfaɗo daga guntun tunanin da yake ba, sai da ta gyara murya kafin ya yi sauri yana jin kunya ya ce, "Au, har kin fito? Wannan kayan fa, kamar wacce za ta je gun gasar kyawawan duniya?" Dida ta ce, "Ko ƙofar gun ai kafafuna ba su isa su taka ba." In ji wa, har fin gun ma ai. Yanzu dai wai da gaske shopping ɗin zaki? Kafar ba ta miki ciwo ko kaɗan? Faiz ya faɗa. Dida ta ce, "Ba komai fa, ai ka sa min magani kuma ba wani shiga yi ba." Faiz ya ce, "Alright, amma ni fa ina kishin kyan nan da kika yi. Sai dai mu tafi tare kuma a motata, hankalina zai fi kwanciya." Dariya Dija ta ce, "Shikenan to mu je in ka gama cin abincin." Tashi yayi yana, "I'm done. Ai ni ganin ki ma kaɗai kan iya ƙosar da ni. So mu je kawai baby," ya faɗa yana nuna mata hanya da hannunsa. Tare suka fita ya buɗe mata gaban mota ta shiga. Ko da suka je shopping mall ɗin, ita ke ɗiban kaya shi kuma yana tura basket ɗin. Hango wasu jewelries ya yi masu kyau da sheƙi, ya je basket ɗin ya je ciro yana, "Na san wannan zai miki kyau sosai domin kalan ki ne, ko in ce don ke ma aka yi designing ɗinsa da gani." Dida ta ce, "Dai ba ka rabo da abin dariya." Faiz ya ce, "Ai gaskiya nake faɗa. Kuma ni dai ki karɓi wannan jewelries ɗin, zan ji daɗi matuƙa." Karɓa Dija ta yi ta sa cikin basket ɗin suka ci gaba da siyayya. Bayan sun gama Dija ta je biyan kuɗi, Faiz ya ƙi fir ya dage sai shi zai biya. Dija ta ƙi, ta nuna masa ta fi so ta biya da kanta, amma sam ya ƙi sai da ya biya komai kafin suka fita suka shiga mota.
Sai da ya kai ta gida ya shiga mata da kayan kafin ya ce, "Tom Bilbi, zan tafi. Ban son dare ya min anan. Ki kula da kanki please." Dida ta ce, "Insha Allah." Har ya juya zai tafi ta kira sunan shi. Faiz ya juya yana kallonta ta ce, "Ban san ya zan misalta ba, amma ina matuƙar godiya ga dukkan kulawarka gare ni. Ubangiji Allah ya biya maka dukkanin bukatunka na alkhairi, ya tsare ka, ya kare ka a duk inda za ka kasance, mugun ji da mugun gani su kauce a idanuwarka." Faiz ya ce, "Ki sa a ranki in dai zan iya wani abu domin faranta wa raina, to babu shakka zan yi ninkin shi domin faranta miki." Da haka suka yi sallama ya tafi. Sai da ta shiga gidan ta tuna cewa ashe ba su waya da Isha ba, kuma ta bar tablet ɗin da suke wayar a gida. Da sauri ta ɗauki wayar tana dubawa kuwa ga miss call ɗin kiran sunan wajen 5 miss call. Da sauri ta shige toilet ta yi wanka ta yi sallah, ta sa mai aikinta ta kawo mata abinci tana ci kafin ta kira Benza. Tana kira ya ce, "Yauwa, kin taimaka kuwa, don tun ina rarrashin yaron nan har na gagara, gashi ya ƙi yin barci, ya ƙi cin abinci sai kuka." Dida ta ce, "Subhanallah, ina yake?" Tashi Benzaye ya miƙa wa Isha wayar. Yana nan takura jikin ƙofa ya kankame jikinsa yana kuka. Gaba ɗaya idanunsa da fatar jikinsa sun canza launi, sun yi jajir kamar za a taɓa jini ya fito. Goshinsa kuwa duk jijiyoyi sun fito sun tsaya cak kamar masu sauraron jawabi. Kin karɓar wayaye. Benza ya jingina ta gefensa yadda za su dinga kallon kallo da Dija. Dija ta ɗaga masa hannu. Hai, kallon ta yayi ya kau da kai yana ƙara ɓata rai. Dija ta sa hannu ta kama kunnenta. "Sorry please my Isha. Kaji, ka ga na kama kunne na ko? Yau na yi busy ne." Nan ma ya kalle ta ya kau da kai. Dija ta rasa ya za ta yi, kawai sai ta tuna yadda suke wasa da yin fuskar dole. Sa hannunta ta yi duka biyu a fuska ta zare ido tana buɗe baki. Yana kallon ta, shi kanshi bai san lokacin da ya fara dariya ba. Shi ma yin yadda ta yayi sun jima suna haka. Benza kuwa na gefe yana kallon ikon Allah. Sai da suka gama shan dariyarsu kafin Dida ta ce, "Yauwa, an ce min baka ci abinci ba, yanzu za ka ci ko?" Ya girgiza mata kai. Tashi Benza yayi ya ɗebo masa abincin ya miƙa masa. Tare suka ci, in ta yi one spoon a nata sai shi ma ta ce yayi, har suka cinye duka. Suna tsaka da wasa Dida ta ankare barci ya ɗauke Isha. Ta yi wa Benza sallama kafin ta katse kira. Washe gari da sassafe Dija ta je kamfani domin tana son tabbatar da komai na tafiya daidai kafin gobe ta wuce Milan. Ma'aikata gaba ɗaya sun haɗu a meeting room ɗinsu, hakan ya sa kai tsaye ta wuce can. Sai da ta tabbatar da cewa kowa bai da matsala kuma abubuwa na tafiya daidai kafin suka tashi a meeting ɗin. Tana zuwa ofis ɗinta ta ga Faiz zaune yana sakar mata murmushi. "Ina fatan ban yi laifi ba shigowa babu izini." Dida ta ce, "A'a, ba komai. Masha Allah, an kammala meeting lafiya?" Faiz ya faɗa. Dida ta ce, "Alhamdulillah, komai na tafiya daidai." Faiz ya ce, "Yauwa, ni ko ina so in tambaye ki. I want to know more about this Milan Fashion Week. Yadda na ga kin ɗauke shi da muhimmancin nan, na san lallai yana da amfani sosai gare ki. Da ke mu sabon kamfani ne, duk waɗannan abubuwan ba mu kai ga su ba tukunna." Dida ta ce, "Ai kuwa akwai buƙatar ka sani kam gaskiya. Milan Fashion Week yana ɗaya daga cikin manyan event da ake a cikin Milan, Italy. Sannan wannan Fashion Week ɗin ana yin sa ne sau biyu a shekara, a February da kuma September. Sannan shi wannan taron an fara shi ne a shekarar 1958, kuma yana cikin taruka mafi girma cikin guda biyar da ake na Fashion Week a duniya gaba ɗaya." Faiz ya ce, "Masha Allah, gaskiya kam na ƙara fahimtar dalilin da ya sa kika ɗauka da muhimmanci. Sannan wannan karan da akwai sabon abin ban sha'awa da zai kasance a gun. Za a je da gold ɗin da ya fi kowanne daraja a duniya domin gabatar da taron da kuma yin takaitaccen bayani a kan shi." Faiz ya buɗe baki, "Lallai ne zan so a ce na kasance a gun wannan taron, amma na manya ne, ya fi ƙarfina, sai dai wata shekara inda rabo tare za mu je da ikon Allah.
Kila ma lokacin kin jima da zama matata. Daga kai Dija ta yi ta kalle shi, ta gajeriyar dariya kawai ta kau da kai. Faiz ya ce, gashi na so gobe mu haɗu kafin ki tafi mu yi sallama. Karfe nawa za ku tafi? Dija ta ce 10 insha Allah, domin ka san gobe za a fara shagalin. So akwai buƙatar in je kan lokaci in ga yadda lamuran suke, duk da cewa na san ba lallai fitowar mu ta zo a ranakun farko ba. Faiz ya ce ok, ba matsala. Allah ya kai mu. Zan bar ki ki huta, sai an jima. Da safe ta shirya tsaf ta fito har za ta tafi airport sai ga Faiz. Da mamaki ta kalle shi ta ce, kai ne? Ƙarasawa gare ta yana, ai na ce miki dama zan zo insha Allah. Tafiyar nan taki jinta nake har cikin raina. Ina jin cewa zan yi kewarki. Ki kula da kanki kuma ina roƙonki da kada ki ba wani damar kasancewa da ke. Duk da na san cewa hakan zai yi wuya, amma dai ni ina tsoro kada a sace min zuciyarki. Jiya ta yi murmushi ba tare ta ce komai ba. Faiz ya kalla agogon hannunsa kafin ya ce, lokaci ya kusa, mu je in kai ki airport. Ya karɓa akwatin ya sa bayan motar sannan ya buɗe mata gaba ta shiga. Kai ta airport har ta juya za ta tafi ta shiga jirgi ya kira sunanta yana bin bayanta. Wata tablet ya mika mata pink, tana da matuƙar kyau, yanayinta da komai nata irin na mata 'yan kwalisa ne. Ya ce gashi ki tafi da shi, ma samu damar yin bidiyo ba tare da takura miki da sauran lamuran da ke ɗaya wayar ba. Dida ta ce aiko na gode sosai kuma na ji daɗi. Da murmushi take maganar tana ɗaga masa hannu har ta shiga jirgin. Shi ko bai bar airport ɗin ba har sai da ya daina hango alamun jirgin su. Suna isa Milan cikin ƙoshin lafiya, kai tsaye ta hotel ɗin da za ta sauka ta wuce. Bayan ta je ta aje kayanta ta shiga ta wanka, tana kan sallaya sai ga wayar tana ringing. Tana duba kuwa dadinta ne ke kira. Ta amsa cike da farin ciki da jin daɗi. Suna tare da mominta a shop ɗinsu. Dadinta ya ce, fatan kin isa lafiya kuma kina cikin ƙoshin lafiya. Dida ta ce alhamdulillah daddy, ina lafiya kuma komai na tafiya daidai. Masha Allah, a dai kula kuma abin da aka je nema Allah ya bada nasara ya tabbatar da alkhairi. Ya faɗa yana miƙa mominta wayar. Dida ta ce amin, na gode sosai daddy. Mominta ta ce ina fatan kin yi sallah kuma kin ci abinci. Dida ta ce eh, yanzu na idar abincin kuma yanzu zan sa a kawo min dama. Yauwa, to bara in katse wayar, maza ki je ki ci abinci ki samu ki ɗan yi barci kafin lokacin taron yayi. Zan kira ki sai ki tashi, kar ki sa wayar a silent kin ji? Mominta ta faɗa. Dida na dariya ta ce ok mom, bye bye, ta katse wayar. Hakan kuwa ya kasance tana cin abinci bayan ta ɗan yi chat da Faiz da Khalil, ta shaida musu ta isa cikin ƙoshin lafiya, kwanciya tai domin yin ɗan gajeren barci ta huta. Da ke ta sanarwa da mominta lokacin taron saura minti 20 daidai ta kira ta domin ta tashi ta shirya. Sai da ta tabbatar Dida ta tashi ta amsa wayar kafin ta bar kira. Tana tashi ta ƙara yin wanka ta shirya ta fice. Gun taron ta wuce. Tana zuwa daidai ƙofar gate ɗin da za ta shiga taron ta ga abin da ya matuƙar bata mamaki. Isha ne tsaye bakin gate ɗin shiga gun taron suna da ido, wani irin gudu ya fara yana dariya yana ƙarasawa gare ta ya rungume ta yana ƙanƙame ta. Banda dariya Isha babu abin da yake, yana ƙara kwanciya jikinta. Dida ta ɗago kanshi tana, Isha kai ne? Wa ya kawo ka? Ina dadinka? Shi dai dariya kawai yake yana kallonta. Benza ne ya fito daga gefen gate ɗin da ya tsaya yana faɗin surprise. Ce ta kalle shi ta ma rasa abin cewa sai washe baki kawai take kamar yadda Isha yake. Benza ya ce wannan washe bakin naku kamar masu tallan makilin. Sai a lokacin Dida ta ce ai mun yi kewar juna ne over, gaskiya an jima ba a mun surprise mai daɗin wannan ba. Thank you so much. Abu kamar a mafarki ba zato. Ta ƙarasa maganar tana ƙara rungume Isha. Benza ya ce kamar fa an fara taron nan naku, mu shiga daga ciki ko? Tare suka shiga, Isha na nanike a jikinta. Waje dai suka zauna, can aka zo aka kira Dija ta tashi za ta tafi. Isha ya ce bai san zance ba sai dai su tafi tare. Buɗe jakarta tai ta.
Ta ɗauko tablet ɗin da Faiz ya bata ta miƙa masa. "Gashi, kai kallo, ka yi game da duk abin da kake so kafin in dawo ko?" Karɓa yayi da ke yana son danna waya kamar yadda yake son zane sosai. Yana kunna wayar ta fara wani irin wuta green kaɗan a gefe yana harbawa. Game ɗin sai ya shiga yi hankalinsa kwance, bai ma lura da wutar ba. Dija ta je ta gama abin da za ta yi ta dawo ta zauna. Benza ya ce mata, "Sannu da ƙoƙari." Cikin sakin fuska ta ce masa, "Thank you." Kallon Isha ta yi tana riƙe masa hannu ta ce, "Oh, na manta, ka ci abinci kuwa? Kana jin yunwa?" Isha ya ce, "Yunwa? Eh, ina ji. Amma," sai ya kalli Benza kafin ya ci gaba da magana. "Amma ɗazu Daddy ya bani abinci." Dija ta ce, "Na gane, ɗazu ya baka, amma yanzu kana jin yunwa ko?" Girgiza mata kai. Dija ta kalli Benza ta ce, "Bara in karɓo mana abinci ko?" Benza ya ce, "No, I'm okay. Ni gaskiya bana jin yunwa, sai dai ku biyan." Dija ba ta ƙara cewa komai ba, ta je ta sa aka kawo musu abinci. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa sai gashi an kawo plate uku. Da kanta ta tashi ta karɓa ta fara miƙa wa Isha ɗaya, sannan ta miƙa wa Benza. Kallon ta ya ce, "No, ina ce miki ai bana jin yunwa." Kura masa ido ta kawai ba tare da ta ce komai ba. Haka ya karɓa ba dan ya so ba. Sannan ita ma ta karɓa nata ta zauna. Har da wasan loma suke da Isha wanda ya fi wani loma. Isha ya ja rigar Benza yana mai alamar shi ba zai yi wasan lomar ba ne. "Duk wanda ya ci fa shi za a siya wa sweet. Daddy, join us please," ya faɗa yana shagwaɓe fuska tare da lankwasar da wuya. Benza ba dan ya so cin abincin ba, haka ya fara ci shi ma yana kai loma. Da Isha wata katuwar loma, bai san sanda shi da Dija suka tafa ba suna wata iriyar dariya. Sai daga baya kuma suka tsaya kallon kallo da mamakin ya aka yi hakan kuma. Sunkuyar da kai Dija ta yi, shi kuma Benza ya kau da kai. Isha ya ce, "Yes, I am the winner," ya faɗa cikin ina murya. Dija ta ce, "Yes, kuma muna fita zan siya ma sweet ɗinka." Ta ƙarasa maganar tana wasa da kumatunsa. Isha ya kalli Benza ya ce, "Daddy, kai ma za ka siya mun ko?" Girgiza masa kai tare da murmushi Benza ya yi alamar e. An gama shagalin ranar har mutane sun fara watsewa. Dija ta kalli Benza ta ce, "Ban san a ina kuka sauka ba, ko zan iya tafiya da Isha in ba damuwa?" "Why not? And ni ma bin ku zan yi, sai in kama ɗaki a hotel ɗin da kika sauka. Kamar hakan zai fi, domin za mu jira har ki gama. In za ki wuce Australia, sai mu ma mu wuce gida," Benza ya faɗa. Dija ta ce, "Alright, zan samu lokaci sosai da baby friend ɗina a shi." Ta ƙarasa maganar tana kallon Isha. Miƙa mata hannu yayi yana dariya. Tare suka fita, ta siya wa Isha sweet da chocolate, za ta biya kuɗin kenan Benza ya biya, bata ce masa komai ba. Suka yi bakin titi suka tare taxi suka hau. Direct hotel ɗin suka nufa. Suna shiga Dija ta ja Isha suka yi ɗakin ta, shi kuma Khalil ya je ya kama nashi ɗakin, sai da ya bincika ɗakin kusa da na Dija kafin ya karɓa. Ta fito daga wanka kenan sai ta ji ana knocking ƙofar. A tunaninta masu kawo abinci ne da ke ta kira su kuma ta san mata ne. Hakan ya sa kai tsaye ta buɗe ƙofar tana goge ruwan da ke kanta. Wani irin kallo Benza ya bi ta da shi daga sama har ƙasa, yanayinsa ne ya fara sauyawa. Dija da ta kalli jikinta ta kalle shi, bata san lokacin da ta saki ihu ba, tana yarda ƙaramin tawul ɗin da ke hannunta. Ta tura ƙofar da ƙarfi, ganin yadda take ihu, Isha ma ihun ya fara yana riƙe ta. Da ƙyar ta iya controlling kanta ta sa shi ya yi shiru, sannan cikin sauri ta je ta sa kaya. Shi kwa Benza na tsaye kamar ya suma, idanunsa babu abin da ke gani sai Dija sanye da tawul. Sai da ta gama gyara jikinta kafin ta je ta buɗe mai ƙofar, aiko har lokacin yana tsaye. Tana buɗe masa ta koma ciki, jikinsa mace ya shiga domin ya kasa gaskata cewa cikin mafarki ne ya ganta hakan ko a zahiri. Duk inda ta binta yake da kallo, ita kuwa tana kaucewa har aka kawo abinci suka ci. Ganin ta takure ta ce masa za su kwanta, sallama ya musu ita da Isha ɗin ya tafi nasa ɗakin. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.